Mai Martaba Sarkin Ci Gaban Zangon Jihar Ashanti, Alhaji Audu Alibare, ya yi kira ga al'umman jihar da su yi ƙoƙarin baiwa jami'an sanya idanu a matsugunan zangonnin jihar Ashanti haɗin kai domin ganin an samar da isasshen tsaro tare da ci gaba. Tsokacin shugaban na zuwa ne yayin da ya samu lambar yabo ta musamman bisa gudunmawa mai yawa da yake bayarwa na tabbatar da wanzuwar zaman lafiya kafin, yayi da ma bayan zaɓen gama garin ƙasar na shekarar 2020. Taron karrama sa ya samu halartar sarakunan Ashanti da wasu wakilan unguwanni da ma mambobi na ƙungiyar sanya idanu a matsugunai.
Muna roƙon mutanenmu su yi hankuri. Mutane mun fara su yi aiki na dole sun yi aiki su ba mu ne. Kar mu bari kama kullum ana ta cire sunan mu zongo ba mu da kyau, ba mu da kyau. Mu yi hankuri da juna. Don shi kowane mutum ya yi kama wani ya yi wani laifi, wani mutum na lungu, a zo a faɗi musu. Kuma an ba su matsayi na ba kamar su police ba ne. Ba su doki su yi aiki ne su tare kowa duka ne. Su kuma ba su doki law su sa hannunsu da shi ne. Don shi ne mu kuma muna mara musu bayan su su yi aiki da kyau. Kuma mutane zongo su yi hankuri. Ka gani su kuma ana zagin su akan hakan na bai yi ba. Kowane mutum sun gani sun zage su ne, mu kuma mun sa hannu ciki mu da mu shi mun deal. Don shi ne aiki ci gaba ne muke so. Don shi mutane zongo su yi hankuri. The same thing ne shine Nana ya yi magana. Abin muna su ci gaba kowa kowane unguwa ne. Don shi mu sunan mu ya bata, don shi mu yi hankuri sosai. Ka a faɗi kullum kowane abu mu ne, mu ne, mu ne, mu ne. Don shi ne yau mun zo mu yi taro, mu duba mu sami ci gaba na zongo.
Malam Faisal Prince, shugaban kwamitin masu sanya idanu a matsugunai, ya yi tsokaci a gefen taron.
Muke cikin unguwa, mu ne polisan cikin mutane cikin unguwa da yake muna aiki tare da Ghana Police Service muke tare. Wani abu aka duka in ya faru, wani abu aka duka in ya zo, mu ne ake polisai ke tambaya me ke tafiya. Muga abin da bai yi ne bai fin ƙarfi mu, shi mu gwada iko mu kama mai shi mu je. So shi yawancin unguwa da dama assembly members ne za su taimaka a kafa masu duban tsaron unguwa. Sun zamna sun yi kwana suna yin wani abu ne da yake su benefit of interest su ba interest mutane ba. Dalilin abin da sa muka kira yau jama'a a zo nan mu falkar da mutane, mu wayar da su, mu sa kowa ya samu ƙarfin gwiwa ya kafa irin wannan wayannan 'yan sandan masu tsaron unguwa a cikin unguwan shi, kan da me namu ne miyagun mutane da wani abubuwa namu me za su guji cikin wayannan unguwa. Dalilin abin.
Wasu mahalartan taron sun tofa albarkacin bakin su.
Matsayi na kwamiti da na zo wannan taron, gaskiya kamar school ne na zo. Kuma ka duba ababen da ake karantar da mu, kamar ana wayar da mu ne. Don mu da kanmu mun saya youth committee. Abin da ya sa muka saya youth committee, zo mu duba kwamitin mu, community mu. Shi no kamar ina jin taron da aka ga shi no ake kara tunasar da mu. Kamar irin zamantakewan da ake yi community. In community yayi kyau, unguwa yayi kyau, ya fito ga mu ne. Shi yasa mutanen unguwa aka zaɓe mu. In kuma ya ɓata, mu ne.
Batun tsaro a nan ƙasar Ghana na daga cikin abubuwan da aka fi tattaunawa a kai, biyo bayan masharhanta sun bayyana cewar akwai yiwuwar za a iya kaddamar da hari na ta'addanci nan zuwa ba da jimawa ba. Hamza Adam, Gaskiya TV, Kumasi, Ghana.